Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 107. Ba tare da bata lokaci ba suna gaisawa cikin ɗaura fuska da son jin bayani, ya hau yi mata tambayoyi a kan su Rufaida. Da can har kamar za ta mai ƙarya ta rufa musu asiri, amma da ta ga yanayin shi da bala'i ya taho, yana magana yana ciccijewa da ɓacin rai a muryarsa. Sai ba ta ɓoye mishi komai ba, nan ta zayyano masa kaf yadda suka yi da Rufaida da Malak da Imad tun daga farko, har sunan hotel ɗin ma sai da ta faɗa saboda yadda suka takura ta su ukun a ɗazu. Sai gaba ɗaya sa a ranta ba ta ɗauki abinsa a bakin komai ba. Kallo ɗaya za ka Mufrad ka san ran shi ya yi ƙololuwar ɓaci. Yau kam an kai shi maƙura. Amma yanzu bai jin zai ɗauki wani hukunci tukunna har sai ya samo su. Hajiya Mama duk ta bi ta razana saboda yanayin shi, ta ga ya juya a fusace zai fito a falon, bai ce mata komai ba. A razana ta tashi tana jan rigarsa ta baya ta hau ba shi haƙuri tana cewa, "Magaji, ina za ka je kuma yanzu fa za a dawo da su." Wani irin tuƙuƙin kallon takaici ya mata mai alamar ki jira ni a nan ke ma naki na zuwa, sannan ya kaɗa kansa a fusace, ko bi ta sashen su bai yi ba, ya ja motarsa a guje da wani irin sauri ya bar cikin gidan. Tuƙin kawai yake yi amma sam bai ganin gaban shi, zuciyar shi yake ji tana harbawa da ƙarfi tsabar fushi. A guje ya shiga bin bayansu yana taka motar da zuciya kamar wanda zai tashi sama. Tun daga ganin yadda yake fuskar motar da garaje za ka san cewa zuciyarsa a mugun raunane take. Tuni kuma wasu manyan motoci suka sha gabansa, wanda hakan ya saka shi slow down, a ransa yana jin kamar ya bi ta sama ya wuce su. Kasancewar kuma da daddare ne shi ya sa cunkoso ya ɗan yawa, kowa na tuƙi cikin gaggawa don ya samu ya isa gida. Sai dai duk da haka bai ɗauke idanun shi akan hanyar ba. Wani irin dogon gosulo ne ya ga an haɗa a gaban shi, ya sa shi don dole ya rage burin samun su a hanya kamar yadda ya ci alwashi. Ajiyar zuciya ya don shi kansa ya san yana buƙatar ya yi tuƙi a hankali saboda yadda yake a zuci, wanda ya san ƙarshensa nadama ne. Lokaci ɗaya kuma cikin 'yan sakanni ya ji wasu irin abubuwa na yawo a cikin ƙwaƙwalwar shi, zuciyarsa na masa wani irin zafi tamkar wadda ake hura wuta. Daɗa kallon irin gosulan ya ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, musamman tunawa da ya cewar akwai haƙƙinsu duka a kan shi na kulawa da tarbiyyarsu da mahaifin shi ya damƙa masa a hannunsa. Cike da nuna yarda da shi da kuma amincewa da shi, rayuwar su Rufaida a hannunsa tamkar amana ce, wanda ya san girmanta, kuma banda hakan ma yana daraja wanda ya ba shi amanar tasu. Wani irin abu mai masifar ɗaci ya ji ya tokari ƙahon zuciyarsa. Tabbas sai yau yake ganin illar irin abubuwan da ya ƙyale zuciyar shi take yi. Tambayar kansa ya to me yasa ya yi musu shiru ya bar su suna yin abin da suka ga dama da rayuwarsu tun farko. Tabbas sai yau yake ganin illar irin abubuwan da ya ƙyale zuciyar shi take yi. Tambayar kansa ya to me yasa ya musu shiru ya bar su suna yin abin da suka ga dama da rayuwarsu tun farko. Me yasa bai ladabtar da Rufaida a kan tarar da Imad ba? Tarayyarta da Imad ba. Tabbas yau ya san ya yi shirme kuma ya san ya yi wauta wajen barin fushi da damuwoyinsa da suka sha kansa har suka ɗan juya shi suka kuma mai da shi kamar wani mara hankali da tunani. Tabbas ragwanta da ajizanci ya buga babban gyam a cikin zuciyarsa. Fannin su Rufaida kuwa sun yi sa'a, hanyar da direba ya bi da su babu wannan gosulo ɗin.
Ko minti 7 mai kyau ba su yi ba suka iso bakin hotel. Babban five star hotel ne mai hawa-hawa, tsawonsa ya kai bene 18. Daga gani ka san mai shigar irin wannan hotel ɗin sai ya tara domin nairori da kuma ya tsaru iya tsaruwa. Kominsu na sabis ma a tsare yake da kuma security, don tun daga bakin gate aka gane shigowarsu, aka musu iso kuma aka ba su space ɗinsu na musamman domin yin fakin. A daidai wajen suka tsaya da motarsu, direba yana kashe motar Malak ta fara sauka ta tsaya ta waje. But ganin har yanzu Rufaida bata sauko ba ya sa ta juyo ta ciki tana kallonta. Ganinta ta yi ta sunkuyar da kanta tana ta faman kokawa da numfashinta. Duk ta zama wata a gajiye kamar irin wacce za a yi wa gwajin HIV. Ta damu tana cikin matsanancin fargaba. Jiki ya sanya Malak ta zo ta jikin windon da take zaune ta ciki ta ce, "Baby, lafiya kuwa? To ki sauko mana ki kira shi ki ce masa mun zo." Ɗagowa Rufaida ta yi hankali ta kalli Malak ɗin fuskar ta kamar yadda wadda za ta yi kuka. Buɗe baki ta za ta yi magana sai kuma ta yi shiru, jin fargaba ya ƙara rufe ta. A hankali ta ɗan kau da kanta gefe tana jin wani irin fargaba. Zagayowa ta gefenta Malak ta ta buɗe motar ta shiga ta zauna a gefenta. Ji kawai ta yi an dafe kafaɗunta sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ɗago. Suna haɗe idanunsu waje ɗaya Malak ta tambaye ta. Murya a sanye ta ce, "Rufaida, lafiyar ki ƙalau kuwa?" Tun bata fata amsa ba ta ce, "Na ga tun kusantowar mu nan kika canja, ko kun yi chat ya faɗa miki wani abu ne?" Girgiza kanta ta yi hankali sannan ta ce, "A'a, ba abin da ya faru." Sai kuma ta kamo hannayen Malak ɗin ta riƙe a sanyaye tana jin ƙirjinta na buga da ƙarfi. Muryarta marairaice ta ce, "Malak, kin ga ina tunanin. Ni kam wallahi da ba mu zo ba, ina tunanin hakan ba daidai ba ne." Wani zaro ido waje Malak ta yi kanta tana rararta ta ce, "Menene haka? Ni dan Allah karki soma bani wannan irin lamari. Uncle Mahad yana zuwa muna shiga ciki za ki ga komai ya wuce miki. Kin gane? Kawai fa 'yan mintuna kaɗan za mu yi mu tafi." Da ƙarfi Rufaida ta ɗan ƙwace hannunta a na Malak, muryarta cike da tashin hankalin da bata san daga ina yake zuwa mata ba. Fuskar ta a murɗe ta ce, "Malak, ba za ki gane ba ne, wallahi daurewa nake yi sabida shi, abun fa da nauyi, don kawai na san ni ban taɓa masa wani abu ƙwaƙƙwara ko na muhimmi a cikin tarayyarmu ba ne. Amma zuwa hotel ɗin nan fa gaskiya mu yi kusan awa abu ne babba, kamar babu mutuncinmu a ciki. Wallahi ni tsoro nake ji yanzu in ba mu bar nan da wuri ba fa." Malak ce ta ce ya isa, ta tsare ta cikin numfashi. Wani numfashin ita ma ta sauke sannan ta ƙara riƙo hannunta ta ce, "Baby, ba fa ke kaɗai kike jin nauyin abin nan ba. Ni kaina wallahi ban taɓa zuwa ni kaɗai hotel wai fati ba. Amma ai sai ki duba tintini. Ni da ke mun riga da mun yanke wannan shawarar kuma mun rufe shafin wannan maganar. To yanzu dai in muka juya daga nan zai zama abin haddacin fuska. Ni da na san maganar nan bai wuce miki har zuciyarki ba. Da na sani da tuntuni na san yadda zan yi na gaya masa cewar ba za mu iya ba, kawai a wuce wajen. Amma ba sai da muka riga muka amsa muka sa masa abin a ransa ba. Sannan kuma a ce da aka zo mintin ƙarshe za mu zo mu tsaya a nan muna ƙirƙiran wasu tunani ba. Kawai yanzu ya yake so a yi to?" Shiru tai saboda jin abubuwan da Malak ta gama faɗa mata kamar ya ƙara rikirkita mata tunani. Da limshe idanunta ta yi sannan ta buɗe cikin numfashi ta ce, "To mu tsaya a mota ɗin kawai, bari na kira shi na ce masa mun iso." Kallonta kawai Malak ta yi sannan ta girgiza kai bata ce uffam ba, ta da gefe kusa suka zauna. Wayar take dannawa tana shirin danna lambar sa sai ga nashi kiran ya riga ya nasu shigowa.
A hankali ta kai wayar kunnenta tare da sauke boyayyen numfashi. Shi ya fara magana cikin maraitaccen muryan shi ya ce, "Rabin raina, wai har yanzu kuna hanyar ne? Za ki iya faɗa min inda kuke zo in ɗauke ku?" Muryar ta har yana sanya rawa ta ce, "No, ga mu nan a waje." Da mamaki a muryarsa ya ce, "Waje, da gaske? Ni ma wajen ai ina wajen, ya ban gan ku ba?" Limshe idanunta ta ce, "Ka zo ta wajen parking lot, muna cikin motar, a nan direba ya ajiye mu." Da sauri ya ce, "Okay." Da wayar hannun shi ya nufo wajen da sauri yana ƙarasa fitowa kuwa ya hangi motar a gefe a faki. Cikin sauri ya ƙaraso wajen, tun daga isowarsa suka ƙare mai kallo, ya yi matuƙar kyau, kyau mai mugun ɗaukar numfashi. Kowane sassanyen taku ya saka sai yanayin takunsa da kuma ajinsa ya burge ka, musamman yadda dim light na hotel ɗin yake reflecting ɗin haɗaɗɗen takalmin ƙafarsa. Suna lura da isowarsa suka sassauka ƙasa suka jingine jikinsu da motar. Kafin nan Malak ta juya ta kalle ta ta ce, "Babe, ki kwantar da hankalinki, minti 20 za mu fito daga nan ko ma yaya ne." Gyaɗa mata kai kawai ta yi, sannan suka fito sarari kusan a tare. Yana isowa ya jawo hannun Malak da murna a yanayinsa, tana faɗuwa jikin shi ya rungume ta sosai, a kunnenta ya ce, "Thank you my superwoman, kin yi ƙoƙari fa da kika bani wannan kyauta." A hankali Malak ta janye jikinta a nashi tana murmushi, sai da ta ƙare mai kallo ta ga yau ya mata kyau ne fiye da kullum. Cikin sanyin murya mai daɗi ta ce mishi, "Happy birthday." Murmushi kawai ya yi sannan ya juya a shauƙaƙe yana mai da hankalinsa kan Rufaida, wanda tun bai so kanta ba ma yanayin dressing ɗinta ya gama burge shi. Sai ya ga kuma ta tsaya a gefe gefen jikinta duka takure, ta kuma sunkuyar da kanta can ƙasa. ‘Yar dariya ya yi kenan, duk ma abin da suka yi da Malak a nan bata ma ji ba. "Kai baby, kin cika tsoro." Abin da ya so mu furtawa kenan sannan ya jawo hannunta. Wani irin tsorataccen kallo ta masa, suna haɗa idanunsu waje ɗaya ta ga ya ɗauke gaba ɗaya yana mata wani irin jarababben kallo. A ranta ta so ta gaya masa cewa ya yi kyau, amma ina, duk sai ta ji ta kasa iya furta komai, sai ta rasa me yasa yau take jin kanta daban. Kallon da yake mata ta san ya fi ƙarfin zuciyarta, don shauƙin ma kawai ya isa ya narkar da ita gaba ɗayanta a wajen ta zamar mishi tamkar ruwa. Ganin kamar zai jawo ta jikin shi ita ma ya rungume ta kamar yadda ya yi ma Malak, ya sa ta ja baya kaɗan ta ce, "Minti 20 ne fa rabin raina, ba mu da lokaci ɓata a nan." Hannunta ya kamo duka cikin nashi yana kan kallonta ya ce, "Okay. Amma ku bani hankalinku a nan please." Bata ce mai uffam bai kama hannunta tare da Malak ɗin suka haura ciki a tare. Tsabar bai son su ɓata lokaci ta lifta suka isa floor ɗin. Room ɗinsu shine yana ɓangaren VIP, shine ɗaki na 104. Suna ta satar kallon wajen ganin ko'ina ya yi kyau sosai kuma shiru, abin sai ya dami Malak, an ce musu birthday. Bash kuma har sun iso, bacin kuma har sun iso bata ji alamar motsin komai ba banda ƙara sama-sama da take ji. ‘Yan mayafansu da suka riƙo a hannu kowa ta warware za ta yafa cikin masu ido duk ya hana su. Daidai bakin room ɗin suka tsaya ya ce musu su yi shiru kar su yi motsi. Wayarsa ya zaro daga aljihu ya latsawa. "Kun shirya?" ya rubuta ya tura ya tura. Duk sun yi ƙyat suna kallon shi. Ya murmushi ya ce Malak ta dawo ta gefen sa na dama. Tana yin hakan ya janyo Rufaida ta gaban shi ta tsaya bayan ta har na gogar ƙirjin shi ta gaba. Wani irin faɗuwar gaba ta dinga ji sai ga shigowar saƙo ya shigo wayarsa. Buɗewa ya a gabanta ta ga an rubuta "Ka shigo yanzu." Murmushi ya mata ya ce, "Baby, kin ga an ba mu pass. Kun shirya?"
Dukansu ba su ce mai komai ba ya ce, "To shi kenan, mu shiga." Dariya Malak ta yi ta ce, "To shi kenan." Hakan da suka yi sa Rufaida jin dama-dama. Limshe idanunta ta yi jin yadda ya narke a ta gefen wuyanta yana mai lafar da kanshi. Wani shiru wajen ya ɗauka a hankali har ya tura ƙofar ciki ya buɗe. Wani irin buga ƙirjinsa ya ganin ko'ina da duhu. Wani irin tsoro ta ji a rikice ta shiga mutsu-mutsu a jikin shi tana shirin juyawa a birkice kenan. Lokacin fuskar ta ya kife a ƙirjinsa kawai. Nan da nan suka ga an kunna haske mai tsananin haske. Sosai wajen ya yi kamar rana ne ba dare ba. Ƙin juyowa ta yi ta rufe fuskar ta da tafin hannunta tana facing ƙirjin shi. Malak ta tsaya still kamar an dasa ta. Ganin wasu farare maza a tsaye, zallan group ɗin 'yan maza tsayayyu kuma tsantsararru gayu masu ji da kyau don ko a cikin Turawan mata san dole a ce waɗannan na daban ne. A gabansu suka yi layi kowa da kalar tsayuwarsa da ya ƙara mai kyau. Sun ci wanka ga ɗaki ba ka iya tantance iya yawan ƙamshin turaren da ke tashi a ciki ba. Imad na ta musu murmushi suna communication ɗinsu da ido. Ɗan kallon Malak ɗin kawai suke yi da suka ga ta musu kyau. Yanar da ya gama ƙarƙare mata kallo yadda kayanta ya mata kyau a jiki kamar wata model sai ya ma Nando magana a kunne ya ce, "Gaskiya dai ta yi, ni kam dai ina nan." Kamar a kunnen dukansu ya faɗa kuwa dan a tare suka fashe da dariya. Hidayar ne ya taho cikin wani irin taku ya riƙo hannunta ya mata iso cikinsu. Tana tsayawa sai ga Mills da babban kek a hannun shi yana miƙa mata ta karɓa tana ta kallon su. Yanayinsu mai tafe da aji ne ba ƙaramin burge ta yake yi ba. Tana ɗaga idonta ta ga Yanar ya matso kusa da ita yana magana yana mata murmushi kamar zai haɗiye ta. Amma duk da da wasa suke yi shi Imad ma ya san da haka. Yanar ya ce, "Barkanki da zuwa." Ya tambaye ta sunanta cikin murya ta ce Malak. Hidayar ta ji ya maimaita sunan sannan ta suka saka ta tsakiyar su da kek ɗin a hannunta. Duka suka juyo suna kallon su Imad da Rufaida da take juyowa. Edward ne ɗan gyaran murya ya ce, "Masoyiyarmu, still ke muke jira." Ji ta yi kamar ana tsinka mata zuciya jin Imad yana ƙoƙarin juya ta a hankali. Wani iri ta dinga ji tana ji kamar ta ture shi ta fice a wajen a guje. Da ƙyar ta kwantar da kanta har ya juyo musu da fuskar ta a hankali. Still ta ƙi ɗaga kanta ta kalle su. Su kuwa ba irin ƙarƙare mata kallon da ba su yi ba. Hannun shi ya saka ya tattara ɓarta tare da jona face ɗin shi da nata. Suka kalli kowa a tare. Wani irin ihu ta ji an yi ganin kyanta ya sa suke ta cewa "Wow", kowa yana yabawa. Gabanta sai da ya faɗi ganin yadda suke yi kamar ba maza ba. Nan da nan ta ga ɗakin ya fara vibrating da slow background music aka kunna. Ga balan-balan suka fara tashi. Ba ma su iya cewa suna jin me suke cewa ba gaba ɗaya. Sun ba shi dariya ma da comment ɗinsu har cikinsu yana kullewa. Bayan an gama introduction ne aka sanar da suka gabatar da junansu kowanne da sunayensu duka. Kowa ya zo ya ce sai ya ce zai gaisa da ita, wasu su ce rungume ta suke so su yi, duk sai ta ji ta birkice amma dai ta daure gani a ta Malak ma ta ruɗe ba ta iya yin kataɓus sosai ba sai cire ido suke. Take magana ta fara musu ya ganin yadda suka nuna komai nasu ba a ɓoye ba. Bayan kamar minti 5 sannan kowa ya nutsu aka zazzauna. Malak na gefen shi da kek ɗin, Rufaida na ta ɗaya gefen ya saka hannun shi ya ɗan manna ta a ƙirjin shi. Kowa sai cewa yake sun dace.
Wani lokacin Malak ce kawai mai amsa mata magana saboda yadda ta kasa magana a wajen. Musamman ma da ta ga gayun suna zama suka bubbuɗe wine ana sha. Nando ya kunna hayaƙin sigari kuma haka yana ce mata ba kunya dole za ta yi musu rawa. Ganin ta sunkuyar da kanta ta ƙi ɗagowa bare ta yi magana ya sa Imad tare su ya ce, "Na gaya muku 20 minutes ce kuma yanzu ga 10 minutes ta tafi." Mills ya matso kusa da Malak yana cewa, "Me haka? Ku 'yan Najeriya nan ya kuke haka? Yanzu waɗannan manyan yaran ma sai an saka musu ido? Yau fa ranar farin ciki ce." Kafaɗin Malak ya dafa ya ce, "Sweetie, yanzu tafiya za ku yi kenan?" Yana faɗa ya jawo ta har tsakiyar su ya ce, "Yauwa. To yanzu sai a zo a yanka kek ɗin." Gyaɗa kanta ta yi babu yabo babu fallasa ya ce, "Eh." Wani irin faɗuwa ta ji gabanta ya ganin an rage hasken wutar ɗakin ya dawo dim. Tsaye suka miƙe da Malak ɗin a tsakiyarsu. Imad kuma shi da Rufaida suna zaune a gabansu kanta na can ƙasa, shi kuma ya rungume ta ta side ɗin shi kaɗan. Mills ya masa ido a kan su tashi tsaye, da ƙyar ta yarda ta bi shi suka tsaya a tsaye. Gilas ɗin wine ɗinsu duka suka ɗaga sama alamar za a yi toast. Da ta ga shi ma ya ɗauki ɗaya, wani irin kallo ta masa yana lura, sai ya girgiza mata kai da alamar shi baya sha. A hankali ta ɗauke idonta ta kai kan Malak da ke tsakiya. Ganin ta normal ya sa ita ma ta yi ƙoƙarin ƙaƙalo jarumta ta tsaya da kyau. Nan Mills ya shigo tsakiya ya tsaya a ta gefen Malak ya fara magana. Bayani ya fara yi a kan yadda suka damu da birthday ɗin Imad. Sai da suka yi wani irin ihu na happy birthday tukunna suna waƙoƙinsu da aka sa a wajen. Ɗakin ya rikirkice da muryar gayu gaba ɗaya suna farin ciki. A haka ya jawo ta cikinsa aka kai ta gaban kek ɗin, duk ta rikice ta tsorata, idanunta sun ciko da ruwa. A haka ya riƙo hannunta suka yanka kek ɗin a hannun Malak aka ɗaukar sa hoto. Wanda ya fara yankawa sai ya saka Malak ɗin a baki. Sannan ya ɗebi kaɗan a hannu ya sa ma Rufaida a baki, tana karɓa ta zille a hannun shi ta nufi hanyar washroom ɗinsu da gudu kamar wacce za ta yi amai. Bin bayan ta yi da sauri yana mai saka sauran kek ɗin a bakinsa. Malak ta zauna a kujera ta baje musu kek ɗin, sai damunta suke yi da surutu suna 'yan wasanninsu na ban dariya. A ranta ta ce ai shi kenan an gama, ta san tunda an yanka kek an ɗauki hotuna shi kenan komai ya ƙare. Ƙofar washroom ɗin ta bi da kallo a sace jiran ganin fitowarsu amma sai shiru. Saboda ita kanta ta matsu, ƙirjinta na bugawa ta ciki ga surutunsu yana bala'in cika mata kunne. A fannin Mufrad kuwa aƙalla sai da ya ɓata mintuna 30 masu kyau sannan ya samu hanya. Zaman jira ya ƙara masa jin takaici saboda tsayuwarsa a wajen ya saka babu abin da zuciyarshi take yi face tunane-tunanen banza. Sai faman saƙawa da warwarewa kawai yake a cikin ranshi. Da can da ya fito a gurguje da zafin zuciya bai ma yi tunanin kalar hukuncin da ya dace ya musu ba. Shi dai ya san in har ya kama yarinya a hannunsa da sunan zai mata wani hukunci to fa ba za ta ƙara ganuwa ba. Ya yi tunanin ya musu ɗan banzan duka tun daga wajen, amma hakan ai ba hankali ba ne, yin hakan akwai ragon azanci. Wani lokacin haushi ma zai iya jawowa su je su bauɗe in ya masa haka. Saboda ya san in ya buge su a nan, Imad zai iya saka baki ƙarshenta su ɓata da shi a gabansu su yi abin kunya. Ya san in za a fassara cewa za a yi ƙannen shi ne a hotel, don hakan kuma wajen mutane ba abu ne mai wahala ba. Tun da ya samu hanya yake ta tunanin hanyar da ya dace ya bi.
Yanzu ga shi tar 9 saura kwata. 10 saura kwatan kuwa ya shigo cikin hotel ɗin, bai ma je parking lot ba, kawai ya yi fakin motarsa a tsakiyar harabar wajen ya sauko. Tare da ya wuce reception ya sami hotel attendant suka fara magana yana tambayar su ɗakin Imad. Wanda sai da ya ɗau lokaci saboda ba shi Imad ɗin ba ne ya yi booking hotel room ɗin, abokansa ne. A ta ɓangaren Rufaida kuwa, tana shigowa washroom ɗin ta zube ƙasa a kan gwiwarta tana mai da numfashi, hannunta dafe da ƙirjinta da yake bugawa da ƙarfi. Imad yana shigowa shi ma ya bi ta ƙasa ya tsuguna a gabanta suna fuskantar juna, hankalinsa a mugun tashe ya ce, "Lafiya kuwa?" Bata wani tsaya jin magana ba, ta girgiza kanta sai ga hawaye zira idonta suna sakowa. Muryarta na tsananin rawa ta ce, "Don Allah ka fitar da mu a nan wajen Imad. Ni da na sani da ban zo ba wallahi, tsoro nake ji, ina so in je gida. Kai fa ka ce minti 20 ba zai mana a nan ba. Wallahi za a mana faɗa a gida sosai, dubi lokaci fa. Wallahi mun shiga uku." Ta ƙarashe maganar cikin muryar kuka sosai kamar dama tuntuni ɓoye kukan take yi a cikin cikinta. Daɗa matsowa jikinta ya yi a hankalinsa a tashi, ya yi kamar wanda zai shige cikin cikinta. Muryarsa cike da damuwa da yanayin lallashi. Tallafo fuskarta hannun shi yayi yana ƙoƙarin goge mata hawayen yana cewa, "Ki shiru baby, ki yi haƙuri. Ni kaina ban san mun ɓata lokaci haka ba, ki yi haƙuri." Girgiza kanta kawai take yi cikin shashsheka kawai. Ta ce, "Kawai ka tashi mu tafi. Ni dai na ga direba tun ɗazu yake ta kiran Malak ba ta ɗaukawa. In ya je ya faɗa a gida fa, ka ma san wahalar da muka sha kafin a bar mu muka fito." Bata ƙarasa maganar ba, kukan kawai ta ci gaba da yi. Sai ya yi shiru yana jin hankalin shi ke daɗa tashi sosai. Kawai ya san tsorata ta yi don ya san bata saba da irin wannan rayuwar ba, bari ma da ya san yanayin abokanan nashi. Tabbas ba kowa ba ne zai iya zama a cikinsu. Da nadamar hakan a ran shi ya ce, "Ki yi haƙuri Rufaida, ban san hakan ban kawo tunanin hakan ba. Tun daga Amerika suka zo domina, sannan kuma abin da suka roƙa kenan su ganki. In ba don haka ba me zai sa na kawo ki nan?" Jin ta ci gaba da kukan kamar ba ma jin shi take ba, shi ma kamar zai yi kukan ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah. Hakan ba zai sake faruwa ba, na miki alƙawari. Tashi to in kai ku gidan. In ta kama ni sai in yi ma Hajiya bayani, kin ji?" Bata ce mai uffam ba, tana jan shashsheƙa. Tana miƙewa tsaye shi ma ya bi ta ya miƙe. Ɗan razana ta yi ta ji za ta zame ta faɗa. Ya saurin riƙo ta. Wani irin rungume ta yi a jikin shi tsamar sai da ya ji kukanta ya yanke cak. A hankali ya soma cire ta a jikin shi tare da kafe ƙwayar idanunta da shanyayyun idanunsa da suke gane masa tsantsar kyawun da Allah ya zuba mata a fuskar shi. Da ƙyar Mufrad ya samu damar shigowa ɗakin. Yana turo ƙofar ɗakin Malak ta miƙe tsaye a firgice ta gangare a waje guda kamar wata fatalwa. Jikinta ya bari karkar da duk gayun wajen ba su san shi ba. Ganin reaction ɗin Malak ya sa suka juyo suna ta kallon shi. Shi ma bai ce musu uffam ba, fuskar nan nashi ya yi ɗau kamar zai aman wuta. Jin tambayoyin da yake mata ɗin ne ya sa ta ɗago idanunta da suka cika da ƙwalla ta kalle shi. Bude bakinta ta da niyyar yin maganar da ya daidai da fitowar Rufaida da gudu daga cikin washroom ɗin. Ga Imad na bayanta shi ba yanayinsa a rikice, ƙoƙarin jan ta su koma ciki yake, ita kuma tana tura shi cikin hasala tana kuka sosai, duk jikinta na rawa. Tana juyi kuwa suka haɗa ido da Mufrad da yake jin kamar a cikin wuta mai tsananin zafi ana ƙona shi. Idanun shi sun yi matuƙar rinewa har suna mai kamar za su fidda ruwa tsabar wani azabar wutar kishi da ya ji ya tokare shi a ƙirji. Zuciyarta cike da mummunan tsoro da kaɗuwa, a take ta ji numfashinta ya ɗauke mata cak, sai jikinta ya saki Tana jin kanta yana mata yawo kamar za ta riƙo ta faɗi ƙasa ta suma. Tana fara layi cikin sauri Imad ya ƙarasa fitowa ya riƙe ta. Da uban sauri ta ƙwace jikinta a nashi. Ɗagowa ya yi don sai a yanzu suka haɗa idanunsa da Mufrad. Wani irin kallo da ya gaya masa shi kansa sai da ya ji gabansa ya mummunan faɗuwa. Kallon abokanansa da suke ta kallon su da rashin fahimta a fuskokinsu yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, family na ne," ya nuna Mufi wanda ya kamar ba da shi ake yi ba. Ransa matuƙar face ya sa hannunsa ɗaya ya damƙo Rufaidar tare da janye ta a gefen Imad a asale kuma cikin faɗa da ɓacin rai. Ya saka hannunsa ɗaya zai ja Malak ita ma sai ya ga Imad ya ture shi gefe. Cikin bayyana tsananin ɓacin ransa ya watsa Imad ɗin wani irin mugun kallo da ya sa hantar cikinsa kaɗawa. Taune lips ɗinsa ya ƙasa tare da nuna masa ɗan yatsa faɗace ya ce, "Ba ka da hankali. Waye kai da zaka tura ni? Waye kai?" Ya ƙare maganar da ƙarfi cike da hautsinewar tunani. Hakan ya sa Imad ƙanƙance idanuwansa shi ma ransa ɗan ɓace ya ce, "Ni zan tambaye ka ko kai waye? Waye kai, me kai? Sannan a kan me za ka janye ta daga gare ni? Me alaƙarka da ita? Ka tsaya da borinka iya yanda kake da iko, ka rabu da wannan yarinyar sabida a hannuna take ba a hannunka ba." Wani irin bugawa Malak ta ji zuciyarta ta yi a matuƙar tsorace ta da kallonta ga Imad wanda yake jifanta da kallon ƙarin hali. Yayin da shi kuma Mufrad gaba ɗaya ma yanayin fuskarsa ta canja launi, idanun nan nasa sun yi jajir kamar za su hura wuta. Haka ma fuskarsa da ke bayyana alamun tsananin ɓacin rai. Wani irin tsoro ne ta ji ya kama ta wanda hakan ya sa ta rintse idanuwanta ta fashe da kuka. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu, kwana lafiya.